إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله إقرارا به وتوحيدا, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تعظيما لمجده وخليله من خلقه وصفيه, عد الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وقتفى أثرهم وسار على نهجهم إلى الدين. فاللهم اجعل كل أعمالنا وأقوالنا خالصا لوجهك الكريم, ولا تجعل للشيطان فيه حظا ولا نصيبا, وارزقنا خير الآخرة والأولى. ثم أما بعد, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da haɗuwa a wannan safiya mai albarka, Asabar 9 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na shekara ta 1442, wanda ya daidai da 29 ga watan Agusta shekara ta 2020 miladiya. Allah ya raya mu a wannan safiya mai albarka, wanda nake so na ɗanyi tsokaci ga ‘yan uwana musulmi a wannan ƙasa ga baki ɗaya da kuma duk inda wannan saƙo zai kai a duniya, akan ruɗani da ɗaliban ilimi suke jefa mutane da kuma wanda mutane suke jefa kansu duk lokacin da aka samu azumin tasu'a ko wani azumi zawatu asbab ya faɗa ranar Asabar. Shi ne nake so na ɗanyi tsokaci a takaitaccen wato mintuna don in faɗakar da junanmu abin da zai amfani mu duniya da lahira, wanda ya saurara ko ya kalla da kunne ko kallo na basira da neman gaskiya da kuma aiki da shi. Na farko dai, abin da ya jawo duk wannan matsaloli shine hadisi wanda aka samo shi daga Samma binti Busar Almaziniya, wato ‘yar uwar Abdullahi bin Busar Al-Mazini, wanda Imamu Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi, haka Imamu Ibn Majah, haka Imamu Nasa'i, haka kuma Imamu Tirmidhi a cikin sunan ɗinsu. Wannan hadisi shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa la tasumu yawmus sabti illa fi mafturid alaikum, kada ku yi azumi ranan Asabar sai dai abin da aka wajabta muku, bi ma'ana azumin da yake na farilla ko na bakance ko na kafara, su ne kaɗai a nassan hadisin ya nuna cewa za ka iya yi. To a wannan hadisi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa wa in lam yajid ahadikum, in ɗayanku bai samu komai ba, illa liha'a aw udu shajaratin, ko da ɓantale ne na bishiya, falyumdighu, ya tauna shi. Wata ruwa ya ce fayuftiru bihi, ya karya azumin da shi. To wannan hadisi shine ya kawo cece kuce na malamai a kansa. Wannan hadisi da ire-irensa akwai wata ruwaya wanda Imamu Abu Dawud ma ya fitar da shi, ita Samma binti Busar Almaziniya take ba da labari cewa dakhaltu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm as-sabt wa huwa yatagadda. Na shigo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karyawa. Faqala, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuli, zo ki ci abinci. Qalat sa'im, sai ta ce ina azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata asumti amsin, jiya kin yi azumi? Qalat la, sai ta ce a'a ban yi azumi ba jiya kenan juma'a. Sai ya ce inna siyama yawmus sabti la laki wala alayki, lallai yin azumi ranar Asabar babu komai a kanki, baya kanki kuma babu laifi, bi ma'ana a kanki yin azumin wato babu komai a kanki. Saboda haka wannan hadisi ashabu sunan sun rawaito sa, bi ma'ana Abu Dawud da Tirmidhi da Nisa'i da Ibn Majah da kuma da Tirmidhi. Ibn Taymiyyah ya kawo shi a cikin Iqtida'us Siratal Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim. Sai dai malaman hadisi sun taba wannan hadisi shi ma. To wancan hadisin na Samma abin da ya kawo ce ku ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko in dai ba azumin farilla ba ne a ajiye shi. To sai malamai tun a da sun samu saɓani akan ma ingancin hadisin. Abu Dawud da ya rawaito sa a cikin sunan ɗinsa sai ce mansukh. A wurinsa a fahimtar da yake da shi an shafe hukuncin wannan hadisi. Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a sai ce hadha al-hadith muttarib, ya ce hadisi ne muttarib. Imamu Malik ya ce ma bai inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi akan hani na ranar Asabar ba. To wa'annan da sauran manya-manyan malamai a wannan fage, saboda hanyoyin da ruwaya ta zo a gare su bata inganta ba, sai yasa suka yi mata hukunci da rashin inganci. Sai aka samu daga baya a Imam Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yayi ƙoƙari ya tattaro hanyoyin ruwayoyin wannan hadisi gabaki ɗayanta, sai ya tabbatar da ingancin wannan hadisi kamar yadda ya zo a cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij ahadith Manar sabil. Da ya kawo wannan hadisi sai ya tabbatar da hanyoyin da suka tabbata akan ingancin wannan hadisi, duk da wa'ancan wato manya-manyan a'imma sun taɓa ingancin hadisin. Sai dai bi iddati turuq na hadisin idan aka tattaro shi hadisi ne ingantacce. A don ne duk wannan saɓani yake yaɗuwa a cikin al'umma, saboda a ciki na Irwa'ul Ghalil Imam Nasiruddin Albani ya yi ƙoƙari ya tattaro bayanai da ƙa'idoji na usulul fiqi akan wannan matsala na wato nuna baya halatta a yin azumi ranar Asabar idan ya faɗa, musamman ta Ashura ko na Arfa ko makamancin haka, duka azumummukan da suke zawatu asbabin. Sai dai yawancin ɗalibai a wato saboda soyayya da tasiri na sunna da wannan bawan Allah ya yada a fage na ilimi a wannan zamani, sai zamana wannan maganan yana tasiri akan wa'ansu ɗalibai da yawa ba tare da suna kallon hujjojin kowane ɓangare a addinance ba. To sai ya kasance wannan maganan yakan jefa wa mutane shubha da dama. Malaman hadisi da malaman usul fiqi suna cewa dole idan ya kasance an samu hadisai kuma an samu cece kuce akan hadisin, ko da hadisin ya inganta, aka samu an su kuma hadisai ingantattu da suka zo akan akasin wannan, aka samu kaman wato a wannan ya hana, wannan ya nuna halacci, akan duba aljam'u aula min at-tarjihi in amkana aljam'u. Suka ce hada hadisan guda biyu a fitar da hukunci shi yafi dacewa idan zai yiwu akan rinjayar da ɗaya hadisi akan ɗaya. Idan aka rinjayar da ɗaya akan ɗaya, Bi ma'ana kuma dukkansu sun inganta, an yi ilga'i, bi ma'ana an ƙi yin aiki da wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma an gabatar da wani wanda kuma dukkansu sun inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine hadisin Ummu Salama wanda Imamu An-Nasa'i ya fitar.